Mali, Abdul Mali.
Ni na ja maka masoyina. Inda na san haka al'amarin nan zai kasance, da ban kai maganan nan gida ba. Ina son ka yaya Abdul. Ya Abdul, ina son ka.
Hajiya. Hajiya, lafiya kika zo kika zauna a falo ke kaɗai kika yi jugum, ko ba lafiya ne?
Gaskiya Alhaji, ni gani ne fa hukuncin da muka yanke wa yaron nan, anya bai tsauri ba kuwa?
Ni ma gaskiya tunanin da nake yi kenan, sai ina ganin kamar hakan bai dace ba. To amma
Ka duba dai ka gani. Yaron nan a gidan nan ya koyi zama. A gidan nan yake iya rarrafe. A gidan nan ya tashi, a nan ya yi wasa. Bai san kowa ba fa mu ya sani. A ce yanzu dan mun samu jininmu shi kuma sai mu kore shi? Gaskiya abin a duba ne.
Alhaji.
Masha Allah.
Alhaji, ka ci abincin?
Sannu, baiwar Allah. Sannu. Masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Masha Allah.
Me ke faruwa haka? Malam, a ina nake?
Sannu, baiwar Allah. Ai, kin tsinci kanki ne a cikin wani yanayi maras daɗi, cikin lalurar rashin lafiya da kimanin shekara 27 wanda kike cikin shi na hauka. Shi sa kike wannan tunani.
Hauka?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Alhaji na? Ina mijina? Ina ɗana? Ku taimaka min, ku nemo min ɗana, ɗan wata 1 ne. Taimaka min don Allah.
To, baiwar Allah, alhajinki dai mu ba mu san shi ba. Ban san shi ba, amma ɗan da kike tambaya gashi nan.
Malam, ɗan wata 1 ne fa. Dan Allah ku taimaka min, watansa 1.
Ƙwarai kuwa. Ai na gaya miki laluran ki kimanin shekara 27 kike cikin shi. Bayan barin ki da wata ɗayan nan, shi kuma yau shekaran shi 27, shine Allah ya mai da shi haka. Insha Allah.
Sannu Umma.
Wataƙila akwai wanda zai iya fitar da ni daga duhun da nake ciki zuwa haske.
Masha Allah.
Yanzu za ki ji komi daga gare shi. Kai, je ka kira min waɗannan ma'aikatan da kuka zo da su. Za ki ji komi daga gare su.
To kin ji yadda aka yi har kika zo gurin mu, da kuma yadda ɗanki ya zo ya riske mu, da yadda har aka samu aka kawo ki gurin nan, Allah ya baki lafiya.
Yaya sunanka?
Abdulmalik.
Tabbas kai ɗana ne, ɗana ne kai. Domin wannan abun mamakin ya isa ya tabbatar min da haka. Sunanka na ainihi Muhammad, amma ina kiranka da Khalifa. Mahaifinka ya bi ra'ayina ne ya sa maka wannan sunan. Amma idan a son samunsa ne, ya fi son ya sa maka suna Abdulmalik. Kaga kenan sunan da yake son ka da shi shine ya dawo maka. Duk abin da ya same ni ya kai Abdulmalik, ya samo asali ne a dalilin son kai, baƙin kishi. Da hauka. In ban da haka, babu yadda za a yi mutum mai hankali ya cutar da mutum ɗan uwansa sai mahaukaci ko jahili. Mahaifinka babban attajiri ne wanda mutane suke masa kirari da Alhaji Muhammadu mai kamfani da gidaje. Kafin aurena da shi, ya taɓa gaya mun yana da mata mai suna Hajiya Hanne. Kuma ya gaya min irin badakalar da suke fama da shi da ita akan magana aurena. Ya gaya min cewa har cin kwalarsa take yi, ta yaga masa kayansa. Wani lokacin har ta dinga ɗiba tana watsarwa a waje. Amma duk da haka, sai da Allah ya nufa aka yi auren. Ba na mantawa wata hira da muka yi da shi sati guda kafin aurenmu.
To ga su guda 200 ne, na san za su ishe ki. Na san baki da ƙawaye da ba su wuce ƙwara 10 ba, sai a rarraba wa maƙota. Sauran kuma na san Umma tana da jama'a masu yawa, don duk tafi mu jama'a.
Za su isa ma, saboda ita Umma ko babu kati za ta gayyaci nata jama'a.
Gaskiya ne. Na fahimta akwai abin da yake damunki.
Gaskiya hankalina ne bai kwanta ba Alhaji. Saboda har yanzu ni matarka nake tsoro gaskiya.
Ba abin da zai faru insha Allah. Abin da nake so ya kai kawai ki ci gaba da addu'a. In Allah yadda za a samu zaman lafiya. Kuma zan ci gaba da ƙoƙarin wayar mata da kai abin da take yi ba daidai ba ne. Kishi gaskiya ne Zainab, ga duk ƴa mace. Amma ba a son kishi ya wuce hankali, ya fita daga addini, ya koma na kafirci. Insha Allah kuma zan ci gaba da wayar mata da kai. Mutane ba su gane ba fa. Shi yin aure ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Domin ci aka kai huɗu ko uku ko biyu, in ba za ka yi adalci ba fa aka ce kai ɗaya. To kin ga Ubangiji ba zai ɗora bawa abin da ya san zalunci ba ne a kan shi.
Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. In ka koma gida ka ce ina gaishe ta.
Za ta ci. Na gode.
Ban amsa ba. Ko dole ne sai ta ji amsar gaisuwanta a gurina? Ka faɗa mata kada ta sake aiko min da gaisuwa daga yau. Wannan ya iskanci ne. Allah kaɗai ya san abin da take shirya min kafin ta shigo gidan nan.
Ke ke ke, tsaya tsaya. Haba hannu. Me abincin kunya a ciki ko me abin aikata haramci? Ba fa haramci nake son aikata ba. Ina so na raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wanda ke sanin kanki ne kin san aure yana ɗaya daga cikin sunonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba haramun nake yi ba. Sanin kanka ne. Kishi halas ne, kishi ba haramun ba ne. Kuma duk ƴa macen da take son mijinta dole ta yi kishinsa. Saboda haka ka faɗa mata ba na son gaisuwanta daga yau. Ta bari tukuna idan ta shigo gidan nan sannan ta gaishe ni na amsa.
Ina so Harira suka zo. Zo. Ah, zo nan ke ma ki zo. Zo. Ina suka je?
Na aike su ne gidan Malam Bala su kai masa cingam da goron gayyata.
Ai shi da kina son auren nan. Kawai ni ne kike nuna kamar ba kya son auren nan ko?
Ba na son mijina ya ƙara aure. Har abada. Ba na son ka ƙara aure. Ai duk duniya ba matar da za ta so mijinta ya mata kishiya. Duk ƙauyancinta kuma duk rashin wayewanta.
Mahaifina ya rasu tun ina ƙarama. Mahaifiyata ce ta riƙe ni har na girma. Komai ita take yi mini, da yake tana ɗan sana'ar kayan gwanjo. Ita ma ana dab da ɗaurin aurena Allah ya yi mata rasuwa. Amma kafin ta koma ga Allah sai da ta yi mini nasiha mai kama hankali.
Na ke aure Zainab. Gashi kin yi sa'a miji mai arziki, mai mutunci. Sai dai abu ɗaya nake guje miki. Zama da kishiya. Ban yarda ki cutar da ita ba. Ki tuna akwai mutuwa. Saboda haka ki ji tsoron Allah.
A ranar Alhaji Muhammad ya sa aka kai ta asibiti, amma bata jima ba ta rasu. Na koma mareniya gaba da baya. A dalilin rasuwar Umma aka ɗaga auren har na tsawon wata guda.
Hajiya Hanne. Ga Zainab. Zainab kanwarki ce. Ina son ku yi zaman lafiya a gidan nan, ku haɗa kanku. Ina son kowace ku ta san cewa zaman ibada take yi. Ba na miki kishiya don ba na son ki ba ne. Dan da musulunci ne ya tsara haka. Domin ya ce kai huɗu ko uku ko biyu. In ba za ka yi adalci ba ka yi guda. Ina so in sake tunasar da ke. A matsayinki na babba, Zainab marainiya ce. Ba ta da uwa, ba ta da uba. A yanzu mu ne iyayenta. Da haka ina son haɗin kanku.
Idan da niyyar zaman lafiya ta zo a cikin zuciyarta, sai mu zauna lafiya. Idan kuma da sharri ta zo a cikin zuciyarta, zama lafiya ba zai taɓa ɗorewa ba a gidan nan.
Zainab, kin ji abin da ta faɗa.
Na ji, Alhaji. Kuma ni ban zo gidan nan da sharri ba. Na zo ne don in nemi aljannata. Kuma mu tare ni da ita mu haɗa kai. Mu yi maka biyayya, mu daɗaɗa maka. A matsayinta na wacce ta fi ni shekaru, kuma ta riga ni zuwa gidan nan. Na yi mata alƙawarin dukkan biyayyata a gare ta. Insha Allahu a yayin zaman ba za ki taɓa samu na mara kirki ko mara ɗa'a ba.
To kin ji abin da ta ce. Da haka duk Allah ina roƙon ku ku zama masu haɗin kai. Zaman lafiyanku shine farin ciki na da kwanciyar hankali na. Rashin sa zaman lafiyanku kuwa shine babban fitina a gare ni. Na gode, Allah ya muku albarka. Wato Zainab, kin san abin da nake so da ke? Idan kika yi musu, zan raba soyayyar da nake miki.
Da na san wannan abin, da na yi shi tun kafin ka gaya mu. Saboda babu abin da nake nema irin soyayyarka. Kuma burina a kullum shine in ga na burge ka.
Ina son ki yafa min ɗa namiji.
Ba ni da ikon wannan. Sai dai in taya ka da addu'a wajen neman sa. Duk da cewa ba na so, amma zan yi ƙoƙari tunda kai kana so. Zan yi ƙoƙari in ga ka samu.
Ina son ɗa namiji, Zainab. Ba don komai ba, ko don in samu magaji. Sanin kanki ne kin san ina da tarin dukiya. Ga kamfaninnika, ga gidaje, ga filaye. Zai yi wuya ka ɗauko mutum ka ɗora shi akan dukiyarka ya riƙe ma amana tsakani da Allah. Duk lokacin da ƙarfina ya ƙare, na ɗauko shi na ɗora shi akan dukiyata. Ko ya kula da ita, ko kai ya kula da ita, ya rage ruwan shi domin dukiyar shi.
Alhaji, ba ga su Harira ba? Kuma tana makaranta. Kuma duk abin da namiji zai yi, ita ma macen za ta iya.
Bai kamata ki furta irin wannan kalmomin ba. Wannan kalmomi ne da yake fitowa daga jahilan mutane wanda ba su san menene ɗan adam ba. Gaya min ta yaya za a yi a haɗa namiji da ƴa mace, wanda namiji yana ɗaukan kaso biyu, kaso biyu mace a bata ɗaya. Haba.
Haka ne. Amma duk da haka Alhaji, ba na so kake yawan wannan magana. Ka batta. Kawai fatan da za mu yi yanzu shine ka yi addu'a Ubangiji Allah ya baka 'ya'ya masu albarka, ko mace ko namiji.
Ina son ki yafa min ɗa namiji. Duk lokacin da ƙarfina ya ƙare, na ɗauko shi na ɗora shi akan dukiyarta. Ko ya kula da ita, ko kai ya kula da ita, ya rage ruwan shi domin dukiyar shi.
Wa alaikum salam. Ƙalau Hajiya Karima. Kina gida ne? Zan zo na same ki anjima. A'a, ki bari kawai sai na zo. Magana ba ta waya ba ce. Yanzu nan zan fito. Ki jira ni kawai a gida. Ga nan zuwa.
Wai ke dama nihinki kina tsammanin akwai wani ɗa namijin da yake son ya hiɗiya mace ne? Bari ki ji in gaya maki. Ai duk da kika yi saki wannan matai ta aji ɗa namiji, to kun yi hannun riga ke da mijinki. Saboda kina ji kina gani, kowace shawara da ita za a yi ba za a yi da ke ba. Kina zanna kawai. Dan ba zai shawara da ke ba. Kuma yanzu idan kika saki ta haihi ɗa namiji, kin ga duk dukiyar Alhaji ta koma hannun shi. Ke 'ya'yanki mata ne, nan gaba kaɗan aure zai masu, saboda kin san bai damu da karatun 'ya'ya mata ba kamar 'ya'ya maza. Kuma ko da a ce daga baya kin haihi 'ya'ya maza, ƙannan shi dai ne, a lokacin dukiyar duk tana hannun shi.
Ce na kusa shiga uku kenan, Hajiya Karima.
Idan kika ga baki shiga uku ba, to mace ta haihuwa, sai dai ki riga ta haihuwa ɗa namiji. Ai wallahi kin bani mamaki yanda har kika bari wannan ne ta samu sake, wai har ta ciki a gidan nan. Inda ni ce tun da na yi waje da ita.
Hajiya Karima, yarinya ce wallahi tana da kirki. Duk da mugunta na, sai da na ji ta kwanta min a rai.
Kishiye, to na lura da cewa ke ba mace bace. Ki kwance zane, ki nemo wando ki sa. Ki cire kallabin ki nemo hula ki sa. Saboda na lura da cewa ke ba mace bace ba. Yowa yanzu ke a duniya akwai macen da take ƙaunar kishiyarta har cikin zuciyarta? Kada ki saki ki bari son kishiya ya shiga cikin zuciyarki. Tsaya ki ji, ba sai na ce maki ki ɗauki mataki ba. In har ta haihi ɗa namiji, ke da kanki za ki zo nan gidan ki gaya mani.
Alhaji, tunda muka baro gida muka fito, ka kakara cewa komai sai addu'a kawai kake yi.
Hanne, ba za ki taɓa gane abin da yake zuciyata ba ne. Ina addu'a ne Ubangiji Allah ya tabbatar min da burin da yake cikin zuciyata.
Su waye suka kawo Zainab Mahmud?
Mu ne.
Mu ne.
Alhaji, mata nake magana. Kayan yaro muke so.
Na ci kina magana kayan yaro. Kina nufin ki ce har ta sauka kin ga jinsin abin da ta haifa?
Ta sauka lafiya, an samu yaro lafiyayye namiji.
Alhamdulillah, Allah na gode ma. Allah na gode ma da ka tabbatar min da mafarki na ya zama gaske. Allah, na yi alkawarin zan yi ma azumi 10 saboda wannan tukwicin da ka bani. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka.
Hajiya, ki shigo da kayan yaron, za a masa wanka yanzu.
Hajiya, zo mu je mota don Allah mu ɗauko. Za ta kawo miki tukuici. Zo mu je, zo zo zo. Kayan jama'a.
Alhaji.
Na'am.
Yaron nan tun da ya zo duniya, ka kama shi ka riƙe ka hana kowa ya ɗauke shi.
Annan iya haƙuri, ban kai ji da kallon shi ba ne. In na ƙoshi da kallon shi kowa zai ɗauke shi ai. Kafa ku manta yanzu MD ne fa a hannuna. Don ya riga zama MD na kamfanin Mahmud Limited Company.
Har an naɗa shi?
To me ake jira? Ai daga ganin kun sai yaron nan, daga ganin ɗanku haziki ne.
To yanzu Alhaji an sallame ku.
To.
Sai ka je ka biya bills, ku ɗauki ɗanku, ku je gida, Allah ya raya.
To, godiya nake nasu. Akwai ƙarin tukuici da zan baki. Ki an sagun uwar yaron. Ni ma na gode. To ai sai ku zo mu tafi ko?
Wallahi ina mamaki yadda za a zo gidanki a ƙwace maki miji. Bayan dukkan su ga sunan hannu, in za ki ɗauki mataki ma ki ɗauka, shi aure shi yanzu ma ya fara haihuwa. Ki tashi ki ɗauki mataki tun kafin dare ya maki.
Nan gaba 'yan biyu za ta haifa kuma dukkansu maza. Kin ga daga ke har 'ya'yanki sai dai in yanzu mijinki ya mutu sai dai a tsakura a baku ɗan abin da aka baku. Kin ga sauran abin da ya mutu ya bari dukkansu nata ne da ita da 'ya'yanta. Saboda yanzu ɗanta ɗaya daidai yake da 'ya'yanki mata biyu. Haka shari'a ta ce kuma kin sani.
Haka ne fa. Kenan ta tarar da ni.
A lissahi ba, ai a zahiri ta wuce ki komi ma yanzu. Saboda kin ga an fi son ta, an fi son ɗanta. Saboda yanzu nan gaba kaɗan komi zai koma hannunta. Ni na barki lafiya.
Wa yaro huɗu ba. Wani sunan kike so a samar?
Alhaji, ni ba ni da zaɓi, duk sunan da kaga ya dace ka sa masa.
Na baki wannan damar domin ita ce tukwici na farko da zan fara baki saboda murnar samun mun ɗa namiji da kika yi.
To, ni dai in a son samu ne na fi son a sa mishi Muhammad. Kaga sai a ringa yi mishi alkunya da Khalifa.
To an gama. To, an gama. Sunan shi yanzu Khalifa. Amma ni in son samu na ne, na so a dinga kiran shi da sunan Abdul Malik.
Abdul Malik.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da dawa.
Yawwa. Hajiya Hanne, ya sarauta?
Muna fama har da kai ai.
Ya gajiya aiki?
Lafiya kalau. Madalla. Ah, kai, ku tsaya da sake. Wai an ba mai kaza kai, ina Khalifa?
Alhaji, Khalifa yana ɗaki yana bacci.
To, to, to. Ina ɗaki na bacci? Ban ji an kalle shi.
Haba Alhaji, daga dawowarka yanzu yanzu? Baka huta ka ci abinci ba, a'a ka bari ka ci abinci tukunna.
Zainab, baki san yadda idanuwa na suka kwaɗaitu danga ɗana ba ne, shi yasa kika wannan magana. Kuma in gaya miki, kallon shi daidai yake da cin abincin.
Harira, Zulaiha, ku tashi ku wuce ku tafi ɗaki. Tunda ku ba yaya ba ne, baya son ganin ku.
Khalifa.
Salamu alaikum. Ha. Alhaji, har yanzu ana nan ana wannan kallon?
Kin san bana gajiya da kallon ɗana.
Alhaji, ya kamata ka rage yawan soyayyar da kake nuna wa Khalifa.
Saboda me? Khalifa ba ɗana ba ne? Dan na nuna soyayya ta ga ɗana akwai matsala?
Babu kuskure, amma kar ka manta cewa kana da wasu 'ya'yan, kuma uwarsu daban da ta Khalifa. Abin da kake mishi in baka yi wa nata 'ya'yan ba, ranta ba zai so ba.
Zainab, in shaida miki, na fi son 'ya'ya maza. Kuma ban taɓa nuna mata cewar akwai bambanci tsakaninsu ba. Shi yasa nake ƙoƙarin adalci a tsakanin 'ya'yana. Amma duk uba sai kin ga ya fi shakuwa da 'ya'yan shi maza.
Haka ne, amma duk da haka Alhaji, ka rage Ka haɗa yaran nan gabaki ɗaya ka rungume su, duka namu ne. Duk ɗaya ne.
Shikenan. Na ji, na gode. Kai, mun dawo ai. Gane ne ya fara yin kuka, na ce to bari in shigo da shi cikin gida. Ko kila uwa za ta samu ta bashi ya sha.
Haba Alhaji, kai ma yaro wata ɗaya sai ka ringa fita da shi ƙofar gida. Jama'a ai sai su rena maka wayo.
Me abin rainin wayo a ciki? Ɗana ne fa, ba ɗan kowa ba. A dala ku ba wannan magana do Allah. Haba.
To kawo ɗin.
Bari in miƙa shi gun baba shi. Kila ta bashi ya sha ko?
Hello? Hajiya Hanna ce. Da Allah ku haɗa ni da Hajiya Karima. To ba komai. A'a, kin ga, ba fa zancen waya ba ne. Ki zo gida kawai yanzu ki same ni idan kina da lokaci. Ke dai ki zo mana. Ki zo don Allah yanzu. To shikenan, ina jiran ki. Mummunan mataki nake so a ɗauka. Matakin da zai magance min matsalata har abada.
Matsiyaciya. Ai ni haushi kika bani. Dan me zaki bari wata shigo miki gida wai har ta zo ta haihu? Saboda me? Ai dama ido na sa maki. Ido na sa maki dama. Ba komi. Za mu je inda za a yi mamu maganin matsalar mu. Insha Allahu. Mu je inda za a yi mamu maganin matsalar mu. Makira. Za ta bar gidan. Tashi mu tai. Tashi mu tai. Eh, giya ta ji wuya. Tashi.
Ku faɗi buƙatunku da gaugawa, nan ba gurin zama ba ne idan an zo.
Kuke ganin mu ba mu ganin ku, ya ku mutanen Girka. Muna da buƙata.
Dakata! Ki bar ƙawarki abokiyar rakiyarki ta yi bayani da kanta.
Boka.
Mijina ne ya mayar da ni saniyar ware a gida don ya yi amarya ta haifi ɗa namiji.
Dakata! Yanzu me kike so a yi mata?
Ina so a kashe ɗan.
In aka kashe ɗan, to kuma in ta ƙara haihuwa fa, a ɓatar da su dai.
Boka, Ina so a haukata ta, ta tafi har abada.
Kin kawo aikin da ya fi kowanne sauƙi a gurinmu. Na umarce ka da ka je ka kasance tare da ita, ka nesanta ta da jama'a tare da ‘yan uwanta. Kar ka rabu da ita har lokacin da za ta mutu. Yanzu yana gab da shiga gidanku. Aikin gama ya gama.
To yanzu me za a ba da, boka?
Ku ba da kuɗi a nan. Idan kin kawo ki ajiye a nan. Idan kin je gida, ki nemi kannuka da aladu ki yanka, ki tabbatar kin soya da hannunki, ki je ki ba da shi sadaka, ki ba ƙananan yara. Sharaɗinmu kenan a wannan guri. Ku tashi ku tafi, na sallame ku, sai wani lokaci in kuna buƙatar taimako.
Ni dai na san tun lokacin da nake riƙe da ɗana, ina yi masa wasa. Bayan na kai abincin mai gidana, ina jiran ya dawo daga wajen aiki. Sai na ji kaina ya fara juyawa. Ban sake tuna komai ba sai yanzu da na ganni a nan. Gode wa Allah ya dawo min da lafiyata. Kuma ya nufe ni da in ga ɗana. Mahaifinka na matuƙar son ka, Abdulmalik. Babu abin da ya fi so a duniya irinka. A tabbatar yanzu yana cikin alhinin rashinka. Allah ya sa rashinmu ba zai zama sanadiyar ajalinsa ba.
Umma, ina so in ga mahaifina.
To alhamdulillah, muna ƙara ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya dawo mana da hankalinki. Yanzu za ki iya gane garinku?
Mutanen garin Kaduna ne. Babu wanda bai san mijina ba. Ko sunansa aka kirawo. Saboda shi ne, shi kaɗai ne yake da kamfaninnika a arewacin Najeriya ma gaba ɗaya.
Ni fa na ƙi yarda da zargin da zuciyata take min. Anya Abdulmalik za ce ɗan gidan Alhaji Mahmud ne da muke jin labarinsa kuwa?
Kina nufin Alhaji Mahmud mai fan da dala?
Yawwa, shi fa. Kaga ko mutum ne mai arzikin gaske. Babu wanda bai san shi ba a ƙasar nan ba.
Haku.
Ni dai yanzu a kai mu birnin Kaduna. Na san sunan unguwar. Idan muka isa can, sai mu yi tambaya.
Alhamdulillah. Tunda ta ba da wannan bayanin kafin ku tafi, akwai buƙatar dukkaninmu in yi mana nasiha bisa ga kalmar da tun da ka faɗe ta da farkon zuwan ku wanda ban ji daɗin ta ba.
Lafiya dai.
Domin addu'a sai fil mumini. Duk mumini ba shi da takobin da ta wuce addu'a. Amma kuma sai gashi ka ce ba ku da buƙatan addu'a a lokacin da kuke kan bayan Allah kuna masa aiki. Saboda haka ina roƙo da musamman ku ƴan uwanmu musulmi akan wannan aiki da kuke yi. Da za ka san sirrin addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi wanda yake cikin alƙur'anan nan, ka haɗa addu'a Da salatin annabi a duk lokacin da za ka yi wani bawa aiki, to sai an samu nasara uku. Na farko, za ka samu nasara akan aikin da kake yi. Na biyu, Allah zai sa taimakonsa a ciki. Na ƙarshe, Allah zai sa maka albarka. To duk bawan da ya samu albarka daga Allah subhanahu wataala, Allah ya da lamarin shi, ba wani wanda ya isa ya ga bayansa. Sannan ku kuma ku riƙe salatin annabi da zikirori da ambatan Allah lailan wani hara, cikin dare da rana, yamma da mareci, da haɗawa da salatin annabi. Duk bawan da ya riƙe ambatan Allah, wallahi ba wani bawa nasa da ya isa ga bayansa, face sai wani abin da Allah ya aiko mai da shi, wanda don ya jaraba shi, ya gwada nauyin imaninsa. Don haka mu taru nema annabi salati, da fatan Allah ya kai ku lafiya ya kuma ba da nasarar gane shi. Allah shi albarka, Allah ya sa a yi nasara. Fatiha.
Amin alaikum salam.
Don Allah ka gaya mai gadi, duk wanda ya zo nema na, a ce da Allah ɗan yi uzuri. Shi ke zan yi huta don na gaji gaskiya. Shi ne sai gobe zai dawo. Shi ke to sai da safe.
San da dawa, Alhaji. San da dawa.
Bismillahir.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ka jirkinta baka dawo da wuri ba, ga sha magariba ya kusa.
Wallahi mun tsaya yin mitin ne, kuma da na fito daga mitin na tsaya na sassalin mutane. Ya gidan dai?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Yaya?
Zuciyata ne.
Subhanallahi. Wannan ciwon zuciya yana matsa maka. Ubangiji Allah ya nuna mana ranar da zaka warke, Alhaji.
Amin.
Sannu.
Zan ƙoƙarin koma London ga likita na.
Ya kamata.
Amma na san ba zan warke ba sai ran da na ga Zainab da Khalifa. Shin Zainab za ta dawo gidan nan kuwa?
Allah kaɗai ya sani, Alhaji.
Na gaya miki ina fama da ciwon zuciya. Kina son ki taya min da zuciya kuma.
Alhaji, mijin Harira ma ya zo ɗazu.
Kash. Wallahi ni har kunyan yaron nan nake ji. Domin ya fi Harira gaskiya. To Allah. Nan gaba in ya zo ke ki zama alƙalin. Ni gaskiya kunyar shi nake ji. Zan shiga in huta.
Alhaji kenan. Ba za ka ko warke ba har abada, in dai sai Zainab ta dawo gidan nan.
Umma, kwatancen da suka yi mana ina ganin nan ne gidan. Ga lambar gidan nan. Amma na san za ki iya ganewa cewa lalle in dai nan ne gidan.
Inda na sani gaskiya kaman ba nan ba ne. Amma ta iya yiwuwa nan ɗin gidan Alhaji nan dan zai iya mallakar gidan da ya fi wannan.
Malamai lafiya?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya barka da zuwa.
Yawwa. Da Allah tambaya muke.
To Allah ya sa na sani.
Ko nan ne gidan Alhaji Mahmud mai fan da dala?
Hakun. Nan ne gidan Alhaji, amma me dalilin da yasa kuke neman Alhaji?
Nan ne umma. Mu ƴan uwansa ne daga ƙauye muka zo. Kuma Allah bai sa da mun shigo da wuri ba sai da har dare ta kai mu a hanya.
Kuma muna son ganin shi da daddaren nan in zai yiwu.
To, ko ma dai daga ina kuke? Alhaji mutum ne mai son talakawansa kuma yana maraba da dukkan bakon da ya zo gurin shi. Amma ya riga ya shiga ciki, ba za ku samu damar ganin shi ba sai dai gobe da safe.
Wannan ya tabbatar min da cewa shi ne ka halinsa yake.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri, ka taimaka mana, ka yi masa magana ko waya ne ka buga masa, ka sanar da shi cewa baƙinsa ne suka zo daga ƙauye, dan Allah.
Na gaya muku Alhaji ya riga ya shiga cikin gida, ba za ku samu damar ganin shi ba.
Malam, ina so in yi maka wata tambaya kafin mu tafi. Ko za ka iya tuna shekarun baya da suka wuce akwai wata matar Alhaji da ta taɓa ɓata?
Ƙwarai kuwa, haƙƙun matar Alhaji ta ɓata a shekarun baya. Domin Alhaji har kuɗi ya saka ga wanda ya samo wannan matar tashi, yana da kyauta mai tsoka.
To ni ce wannan matar tasa da ta ɓata.
Matarsa? Ko ma dai da me kuka zo, ko da damfara ne, Alhaji ya fi ƙarfin ku damfare shi.
Wallahi ba damfara ba ne. Da gaske wannan matarsa ce, ni kuma ɗansa ne.
To shikenan, zan faɗa masa ko ma dai menene, Alhaji ai ya san fuskar matarsa.
Alhaji, na ce gashi za ka tafi, kuma Zaliha za ta dawo daga Romania. Jibin Allah kai mu don an ba su hutu yau.
Hakika jibi zan tafi. Amma babu komai, sai a ba ta haƙuri tunda ba jima zan ba ko?
Haka ne. Amma Alhaji ka san ta fi so idan ta dawo gida ta tarar da kai, ta same ka a gida.
Ana ciniki da haƙi kenan. Sai haƙuri ba jima zan ba. Ana miki magana rashin lafiya, ke kuma kina wasu maganganu da za su sake tada hankalin mutane. Hello? Wannan zancen banza ne, ba na gaya mace ka ku bugo min waya ba, ina so in huta. Ko waye ya zo? Eh? Ta ce sunanta Zainab. Ta zo ɗan saurayi? To shikenan, ina zuwa. Na? Eh wallahi, wai ya ce wata mata ce ta zo, wai sunanta Zainab, ta zo da wani saurayi haka. Sai nake so zan je in gani.
Kada ka fita cikin daren nan Alhaji. Zainab ba za ta taɓa dawowa ba har abada.
Ke, wallahi ko kashe ni za a yi, zan fita in je ka.
Kada ka fita Alhaji. Alhaji, kada ka fita, makirci aka shirya Alhaji, kada ka fita a kashe mun kai Alhaji. Alhaji!
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zainab. Ke ce? Wannan
Ɗanka ne Khalifa.
Khalifa.